Wata ne da Allah ya zaɓe shi tsakanin watanni, ya fifita shi akan sauran watanni, ya saukar da Alƙur'aninsa a cikinsa domin ya zamo shiriya ga mutane, kuma domin a fitar da mutane daga cikin duhu zuwa haske, a fitar da su daga duhun jahilci zuwa hasken ilimi. Allah ya fitar da mutane daga duhun shirka zuwa ga hasken imani, a fitar da mutane daga duhun wauta da mugunta zuwa ga hasken adalci da zaman lafiya. Allah ya ce wannan wata na Alƙur'ani, watan Ramadana, a cikinsa ne ya saukar da Alƙur'ani domin shirya ga mutane. Saboda haka Allah ya wajabta yin azumi a cikin wannan wata mai alfarma, girmamawa ga Alƙur'ani. Saboda Allah ya girmama Alƙur'ani, ya kambaba matsayin Alƙur'ani, sai ya wajabta azumi a watan da ya fara saukar da Alƙur'ani. Allah ke cewa dukkan wanda Allah ya kai shi wannan watan, to ya azumci wannan wata. Saboda haka wannan azumin sai ya zo ya zamo ɗaya daga cikin ginshiƙan addinin Musulunci. Bayan shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzonsa ne, sai sallah, sai zakka, sai azumi, sai hajji. Saboda haka bayan Allah, mu shirya domin karɓan wannan baƙo mai girma, mu shirya domin aiwatar da abubuwan da Allah ya ce a yi a cikinsu, saboda wata ne bayan azumi akwai ciyarwa a cikinsa, akwai yawaita karanta Alƙur'ani, sannan akwai tsayuwan dare, wato tarawihi ko tahajjudi, sannan akwai itikafi a ƙarshensa, a goman ƙarshensa. Saboda haka wata ne da ke tattare da alkhairi. Saboda haka lallai mu shirya domin cin riban wannan alkhairin. Abu na farko, mu shirya azumtansa. Mutumin da yake da daman azumtansa ya shirya azumtansa. Wanda yake da ‘yar matsala ya yi ƙoƙarin magance matsalolin da suke tattare da shi, irin masu alsa, tun yanzu ka shirya ma abin da za ka riƙa ci wanda zai baka dama ka yi azumi ɗin. A shirya. Bayan azumi, ‘yan uwa musulmi, abu mafi muhimmanci a wannan watan, wanda hutuban nan ta taƙaita a kansa, shine ciyarwa a wannan watan. Yawanci suna zaune a cikin Abuja, Allah ya wadata su, amma ba sa sanin abin da ike gudana a sauran wurare. Saboda haka tun daga yanzu mutum ya shirya wa taimakawa waɗanda Allah ya raunana, wanda Allah ya sanya su suka zama masu rauni. A shiga kasuwa, a sai gero buhu ɗaya ya isa, wanda ke da ƙarfin buhu biyu ya sai buhu biyu. Akwai masallatai a ƙauyenku, waɗanda banda ‘yan uwanka na jini waɗanda kake taimakawa, to akwai wasu mutanen ba su da ƙarfi, su ba su da wanda zai taimaka musu kaman kai. Da za ka samu buhu ɗaya ka jingine a masallaci, ka samu wanda ka yarda da shi, ga sukari, ga buhun ɗayan buhun gero, a kullum a dama, a yi kunu wanda bai wuce kwano 3, kwano 4, kwano 5, a kawo masallaci. To a nan wasu za su samu abin da za su yi buɗe baki, har su rage su yi sahur da shi. Bayan wannan ƙauyukan naku, akwai maƙotanku da suke zaune a wajen Abuja, ƙauyukan da ke kewaye da Abuja, akwai masallatai waɗanda yawanci waɗanda suke zaune a wurin Abin da za a yi buɗe baki da shi gagara ike yi, ballantana wanda za a yi suhur. Saboda haka idan Allah ya baka dama, ka sai buhun gero, ka samu wanda ka yadda da shi, ka ajiye sukari, a kullum a yi kunu a kawo masallaci, ko kuma a yi a raba wa maƙwabta. Wani a kai masallaci, wasu a nan za su iya samun su mora, wasu kuma a rarraba wa maƙwabta. Ka sai buhun shinkafa da dukkan abin da ya kamata a dafa wannan shinkafa, a samu takeaway a cika a kai masallaci. Wani a nan zai samu abin da zai buɗe baki, daga nan kuma ya ɗau abin da zai je ya yi suhur da shi. ‘Yan uwa, a taimaka. Wannan shine muhimman abubuwan da ya kamata mu shirya wa kanmu. Akwai ayyuka da za ka yi, wannan zai tsayu ne a kanka kawai, kamar karanta Alƙur'ani, banda masu tafsiri, su suna amfanar da wasu. Karatun Alƙur'ani a cikin wannan watan yana da muhimmanci. Tsayuwar dare, itikafi, wannan akan ka yi tsaya. Amma wannan ciyarwa shine zai tashi daga kanka ya amfani jama'a. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, mu dage, mu yi ƙoƙari, mu ga cewa kowanne daga cikinmu ya iya abin da zai iya, ka iya abin da za ka iya. Saboda mutane a wannan zamani an san halin da ake ciki. Dama a can ina bayani ne akan abin da na sani a baya, to yanzu halin da ake ciki ya ninka na baya. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, mu ƙoƙarta mu ga cewa mun amfanar da kanmu, mun amfanar da ‘yan uwanmu. Akwai ayoyi da suke bayanin amfanin wannan, akwai hadisai da suke bayanin amfanin wannan, amma saboda lokaci ba lallai ne sai mun karanta su gaba ɗaya ba. Ina fata abin da na faɗa ya zamo alkhairi a gare mu baki ɗaya. Brothers in Islam, the month